Masu bibiyan mu a wannan channel namu na Bamaina Maths Class, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu dai muna nan a differentiation, kuma a baya mun yi standard derivatives, mun yi differentiation using standard derivatives, haka zalika muka yi product rule, muka zo muka yi quotient rule, yanzu kuma duk da a farko dama mun riga mun yi first principle method. So yau za mu shiga chain rule, wato derivative of function of a function kenan. Derivative of function of a function shi ake kira da me? Da chain rule. To shi chain rule, ta yadda za ka gane chain rule za ka yi amfani da shi shine function ɗin da za a baka, za ka ga ko yana da power mai girma ko kuma yana da square root a jikinsa. So idan yana ɗauke da square root ko kuma yana da power, babbar power, so za ka ga dole da chain rule za ka yi amfani. Yanzu idan muka duba wannan, ai iya na cikin bracket ɗin 3x square plus 1, da iya shi aka bamu, da normal differentiation za mu yi amfani da shi na hanyar standard derivatives, kawai 2 za ta sauko nan kuma a sama mu ɗebe ɗaya. So amma idan muka duba wannan na cikin bracket ɗin nan function ne, kuma kun ga yana da power, to shi yasa ya zama function of a function. Saboda haka yanzu a nan za mu ce solution. To duk sanda aka baka irin wannan, sai ka yi letting ɗin wani abu ya zama na cikin bracket ɗin. In ma a root ne, sai ka ɗauki iya na cikin root ɗin ka ce let it be something. So yanzu tun da ba root ba ne, bracket ne, to iya cikin bracket ɗin 3x square plus 1 iya shi za mu ɗauko. Bari mu sake rubuta tambayar da aka bayar ɗin. Aka ce y equals to 3x square plus 1 power 5. So a nan kawai za mu ce let u equals to iya abin da yake cikin bracket ɗin. In ka ga dama ka yi amfani da t, in ka ga dama ka yi amfani da z, duk alphabet ɗin da ka ga dama. Ni dai a nan na ɗauki u equals to na cikin bracket 3x square plus 1 kenan. So daga nan sai mu samo me? In muka yi differentiating with respect to x kenan, za mu samo du over dx equals to, nan za mu differentiating 2 za ta dawo ta multiplying 3 here ya zama 6x, a sama kuma a cikin 2 in muka ɗauke 1 ba saura 1 ba, so tun da power 1 ne ba mun sa ba. Ita kuma wannan 1 ɗin, kamar in dai ana bibiyan mu dama muka ce in kana differentiating with respect to x, in dai ba ta da x ta zama 0, zai fa wannan 1 ɗin constant ce, ba ta da x ta zama 0. Wannan shine du dx ɗinmu. To yanzu y ɗinmu is equals to gaba ɗaya na cikin bracket ɗin nan mun ce shine u kenan, a madadinsa yanzu za ka iya sa u kenan, sannan kuma kana da power 5. In mun duba y ga ta equal ga equal, wannan abun na cikin bracket gaba ɗaya mun ce shine u, so mun cire shi mun sa u, ga can power 5 ɗinsa mun sa masa. To shi ma daga nan sai mu differentiating wannan, ya zama dy over du kenan. Sai mu differentiating ɗinsa, 5 za ta dawo nan, sai u can kuma za mu ɗauke ɗaya a cikin 5, saura 4 a normal differentiation kenan. So yanzu muna da u, muna da du dx, muna da y, muna da dy du. So yanzu sai mu ci gaba, sai mu samo dy over dx ɗinmu. Dy over dx is equals to, sai ka duba me ka samo a farko. Farko ka samo du dx, sai ka rubuta shi, sai ka ce times, sai a na biyu kuma dy du ka samu. So sai ka wannan multiply by wannan. So da in ka duba du zai kashe du, zai bar ma dai dy over dx ɗinka. Saboda haka daga nan sai mu substituting du dx, ga ta can 6x ne, times dy du kuma ga dy du ɗin 5u power 4. So wannan shi zai ba mu 6x times 5, shi zai ba mu 30x kenan, sannan muna da u power 4. So wannan shi zai ci gaba da ba mu 30x. U ɗinmu idan muka dubo baya, ai cewa muka u ɗin is 3x square plus 1. Saboda haka yanzu wannan u ɗin za mu cire ta mu sa 3x square plus 1 tunda shine u ɗinmu.
Power 4. So wannan shine derivative na wannan function ɗin. Yauwa, idan kuma ka ga dama, misali ba ka son ka ɓata lokaci da yawa kai letting kaza letting kaza, tunda wancan shi aka baka, bari mu ce ko an ce mana y equals to 3x square plus 1 power 5, shi aka ce mu differentiating. In ka ga dama sai kai shortcut kawai, sai ka ce dy over dx ɗinka, ka yi differentiating y with respect to x equals to wannan 5 ɗin sai ta dawo nan, na ciki yana nan yadda yake, amma a sama power tunda ta sauko a can za ka rage saura ɗaya, saura 4 in ka cire ɗaya, sai ka ce times, sai ka yi differentiating iya na cikin. Kaga in ka differentiating 3x square plus 1 ai zai baka 6x, saboda 2 za ta dawo ta multiplying 3 zai baka 6x, nan kuma wance 0 ce, ba ruwanka da ita. So daga nan sai ka yi multiplying ɗin na waje by na waje, nan 5 ce, can kuma 6x. Idan muka ce 5 times 6x shi zai ba mu 30x into 3x square plus 1 power 4 ɗinmu. So idan aka duba za ka ga wannan amsar da wannan amsar duk ɗaya ne, saboda ita waccar an biyo formula ne, wannan kuma an yi direct. Mun gode.